بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن عدوهم.
فصل.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
Har yanzu ba mu gushi ba cikin wannan littafi mai albarka, wanda wannan shine zaman mu na huɗu a cikin wannan littafi na al-Irshad fi ma'rifati hujjatillahi ala al-ibad, inda muka fara magana a kan Imam Ali alayhi salam, imami na farko a cikin babi na farko na wannan littafi, wanda yau insha Allah za mu shiga cikin wani fasali game da rayuwar Imam Ali alayhi salam, inda yake cewa faslun, ma'ana hadha faslun, faslun zai zama khabar na mubtada, ay hadha faslun, wannan fasali kenan. Anan tambaya sai da komai wannan tambaya a baya cewa menene bambancin alkitab littafi da kuma albabu da kuma alfasl da za mu gani marubuta sukan amfani da shi. Menene bambancin wace alkitabu wal faslu da kuma ainihin albabu? Shi alkitabu taratan wani sa musamman a littafin fiƙo wanda suke mutawalai masu tsayi, za mu ga ana amfani da alkitab da in ya zamanto matsaloli ko littafi yayi yawa da matsaloli masu yawa ciki, sai su rinka cewa kitabu kaza, kitabu tahara, kitabu sala, kitabu kaza, kitabu kaza. Amma idan ya zamanto cewa wasu kuma suka ambata daga cikin bambanci tsakanin alfasil da kuma alkitab, cewa shi in an ce alkitabu kamar za mu iya ɗaukarsa a matsayin jinsi na mantiki, in kuma aka ce albabu shi kuma za mu iya ɗaukar shi a matsayin kamar nau'i na mantiki misali. In kuma aka ce faslu, shi kuma akan zuwa da fasil ne idan ya zama cewa matsaloli da suke cikin babi sun yawa, idan a raba wannan matsalolin sai a zo da ainihin fasil da yawa, sai a zo da fusul da wannan matsalolin mabambanta. Misali kamar a littafi alkitab sai a ce misali a cikin kitabus sala ko kitabun tahara, misali a ƙarƙashin kitabun tahara za mu ji an ce babu wudu, a gani babu yana ƙarƙashin kitab. A ƙarƙashin shi kuma babu za mu ce faslun fi kaza, faslun fi kaza. Wato idan ya zama to masail da suke ƙarƙashin babi sun yawa a kan lokaci, amma akwai bambance-bambance, mutum zai iya rajawa. Na'am.
نعم. وكانت إمامة أمير المؤمنين عليه السلام.
Yake cewa Shekul Tusi yake cewa imamanci Imam Ali alayhi salam ya kasance
بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم 30 سنة.
Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 30 sana, tsawon shekara 30 Imam Ali alaihi salam yayi yana imamanci.
منها 24 سنة.
Daga ciki ya yi shekara 40, ya yi shekara 40, 24. Wannan shi ne amsar tambayar kamar ta jiya. A baya kamar tambayar ka kana cewa an ce shekara 20, shekara 10 ka ce ko? Shekara 10 aka fara a asali shekara 10 lokacin da aka aiko manzo Allah, Imam Ali alayhi salam ya shekara 10 ka ce ko? Sai aka shekara 13 a Makka. Nawa kenan?
Kafin 10, 20 da
23. 23 kuma aka ƙara da 13 da aka yi a Madina, nawa ke zai zama?
23.
33. Kaga shi ne kamar yadda ya faɗa a jiya cewa shekara Imam Ali 33 lokacin da manzo Allah ya yi shahada, shekara Imam Ali 33. Manzo Allah ba an haife shi a shekarar giwaye ba? To bayan shekarar giwaye da shekara 30 aka haifi Imam Ali. Kaga lokacin manzo Allah yana shekara 30. Lokacin da aka aiko annabi, Shekarar giwaye da shekara 40, shi kuma Imam Ali yana shekara 10. To daga shekara 10 Imam Ali aka fara da awar musulunci, aka shekara 13 a Makka, aka shekara 10 a Madina. Kaga shekara Imam Ali 33. Shi kuma Imam Ali shekara nawa ne a duniya ga baki ɗaya? Shekara 63, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya. To idan ka ɗauki shekara 33, shekara nawa a ƙara ya kai shekara 63? Kaga shekara 30. To kaga bayan manzo Allah Imam Ali ya ƙara nawa? Shekara 30 a duniya. Tunda ya yi shahada shekara ta 40 bayan hijira. To kaga an haɗa gaba ɗaya zai baka dama kafin hijira an yi shekara, yana da shekara 23. Sannan aka hijira yana shekara 20, haɗa shi ne zai baka shekara 63 na Imam Ali alayhi salam. Da aka sannan manzo Allah ya bar duniya Imam Ali shekara 33. Daga nan kuma Imam Ali ya ƙara shekara 30 har zuwa shekara ta 40 bayan hijira annabi ya yi shahada. In ka haɗa shi ne zai baka majmu'i, zai baka shekara 63. Shi ne abin da yake magana cewa min ha daga cikin waɗannan shekaru da Imam Ali ya yi ba'adan nabi, bayan manzo Allah 30 sana nan ne, 24 sanati, shekara 23 da ya yi, ita kuma menene ba ƙarƙashin khalifancinsa ba, a wasu gwamnatocin. Bayan manzo Allah ya yi shahada, kafin Imam Ali alayhi salam ya zama ya karɓi khalifanci filiyan, shekara 20 da nawa kai da huɗu. Sannan kuma ya ƙara shekara nawa, kamar yadda zai faɗa ni shekara 5 da yan watanni sannan ya shahada. In ka lissafa ne ba shekara 23 gaba 63 gaba ɗaya majmu'in rayuwarsa na.
وأشهر ممنوعا من التصرف.
Yau ya ce shekara 24 da 'yan watanni, mamnu'an min tasarrufi, yana abin hanawa shi ne Ali alayhi salam da ya tasarrufi da wannan imama tashi. Imami ne, khalifa na manzo Allah, amma menene an katange shi da yin tasarrufi, ya zama to shi ne ke gudanar da gwamnati a tsawon waɗannan shekara 24 na gwamnatoci da suka gabace shi.
على أحكامها.
A bisa hukunce-hukuncen da ita al'imama an hana shi tasarrufi da hukunce-hukuncen ta.
مستعملا للتقية.
Yana mai aiki da taƙiyya tsawon wannan shekaru 24 da watanni, yana mai aiki da taƙiyya. Kamar yadda muka sani, taƙiyya tana daga cikin aƙidu wanda suke tabbatattu a musulunci. Mun yi bayani, mun sha yin bayanin akan menene taƙiyya da ma'anarta. Abu ne da yake tabbatacce a musulunci tun zamanin manzo Allah ana taƙiyya. Daga cikin wanda suke taƙiyya akwai Ammar, lokacin da aka zo za a kashe shi ya furta wannan magana mara kyau akan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A zuciyarsa akwai imani, amma ya furta wannan kalma ta kafirci sai sun kashe mahaifinsa da mahaifiyarsa, kuma shi ma sun ce magana mara kyau akan annabi ba za su kashe shi. A wannan lokaci amma ya faɗi wannan abu da yake so, ya zo wajen manzo Allah yana kuka. Manzo Allah ya ce in suka ƙara dawowa kamar yau wannan ba abu ne tabbatacce a cikin littattafan Ahlus sunna wal jama'a kamar irin su al-Mustadrak, Hakim ya kawo wannan mas'ala da wasu su da yawa. Da aka abin taqiyya abu ne da yake asali addinin musulunci. Menene ma'anar taqiyya? Shine mutum ya furta sabanin abin da yake zuciyarsa. Zuciyarsa imani ne, sai ya furta abin da yake ba na imani ba saboda ya kare kansa ko mutuncinsa ko dukiyarsa. Kuma shari'a taqiyya tana da hukunce-hukunce a cikin addinin musulunci. Za ta iya zama wajibi ne yin taqiyya, kamar in ya zama kare jini za a yi, za ta iya zama cewa mustahabbi ne, za ta iya zama cewa makaruhi ne, za ta iya zama mubah da sauransu. Da haka taƙiyya tana da asali a cikin addinin musulunci, ba kamar yadda suke ɗauka ko suke fasara taƙiyya da munafurci ba. Munafurci ya bambanta da taƙiyya. Shi munafurci mutum yana koyi ainihin kafirci ne sai bayyana imani, ya ce shi mumini a zahiri. Taƙiyya kuma aka san haka ne, mutum yana koyi imani ne sai bayyana kafirci. Kuma dama Allah subhanahu wataala shi ai da zuciya yake amfani. To da haka Imam Ali alayhi salam ya kasance yana amfani da taqiyya a wannan lokacin, saboda yanayi bai bayar ba, ba shi da ainihin mataimaka, kuma zuruf ba su ba da dama ya fito ya yaƙi ba, balle ya zama ya karɓi, ya zama shi yake riƙe da al'amura na gudanarwa na gwamnati. Sai zama imami ne, amma yana amfani da taqiyya saboda an hana shi tasarrufi da ainihin masa imamanci, imama fi'iliya ko khalifanci fi'ili, ya zama yana gudanar da gwamnati. Amma al'amarin imama abu ne wanda yake zatiya, ba za a iya salbanta daga zatinsa ba. Sawa'un ya karɓi gwamnati ko bai karɓi gwamnati ba, shine imami, shine khalifa manzo Allah. Haka muke itikadi. Dan wasu na cewa ku yan shi'a mutum ko bai zama ya karɓi gwamnati ba shine imami. Ina ai abu su suna ɗaukar suna hasarin imama cewa imama ko khalifanci Na A'imma alaihi salam kawai ya ta'allaka da sai mutum ya karɓi gwamnati yake zama imami. Ba haka ba ne kuma. Sawa mutum ya karɓi gwamnati ko bai karɓi gwamnati ba, shi ne imami, shi ne khalifa da nassi na Alƙur'ani da ayyana wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi imamanci ko wannan gudanar da gwamnati, kamar yadda ya ce mamnu'an an tasarruf ala ahkamiha, shi wa gudanar da gwamnati wani ainihin aiki ne ko kuma hukunce-hukunce ne daga cikin hukunce-hukunce na ainihin a gudanar da imamanci. Amma sawa'un imami ya gudanar da gwamnati ko bai gudanar ba, shi zai zama to shi ne imami. Shi sa ba yake cewa Al-Hasan wal Husayn imamani qama aw qa'ada. Wato Imam wani abu ne zaki, kamar irin abin da ake cewa haƙoƙin da mutum ba zai iya tanazuli ba, shi kanshi ya kuma zai iya tani ba imami ba ne ba, wani sai ce na yi tanazuli da imamanci. Kamar abin da ake cewa annaru wal harara ne, ba zai a infikakin zafi da gauta ba. To shi ne yake cewa mamnu'an ala tasarruf ala ahkamiha ko musta'milan littaqiyya, yana amfani da taqiyya saboda yanayi bai bashi ba, da kuma kiyaye maslahar musulunci. Makiya sun kewaye musulunci a ta waje, ga fitilun cikin gida, kuma in ya tashi ya ce za a yi wannan abubuwa da za su tarattubi zai zama to a na matsaltsalu da yawa. Don kiyaye bai da musulunci, Imam Ali sai amfani da taqiyya da kuma mudaratu, shine kamar ya zama to mulaƙafa da ɗan lallaɓawa da musalama, saboda yanayin da zai ba da dama a yaƙi. Amma da lokacin da dama ya ba da a yaƙi, Imam Ali alaihi salam ya yaƙi kamar yadda zai faɗa.
ومنها.
Yake cewa daga cikin wannan shekaru 30 ɗin da Imam Ali alaihi salam ya yi bayan manzon Allah, Shekaru 5 aka samu Da kuma wasu 'yan watanni.
5 سنين. وأشهر. ممتهنا بجهاد المنافقين.
Yana abin jarrabawa shi kuma da yaƙan munafukai. Bayan ya yi waɗannan shekaru 24 da 'yan watanni a wasu gwamnatocin baya yana amfani da taƙiyya da mudara, sai bayan waɗannan guda ukun sun gabata, sai ya zama to cewa Imam Ali alaihi salam ya zama to ya zo shi kuma ya karɓi imamar da khalifanci fili, gwamnati ta zo hannunsa, da shi kuma a nan sai aka jarrabe shi da menene? Yaƙar ainihin munafukai.
من الناكثين.
Su waye waɗannan munafukai? Ke cewa daga annakithina, su ne masu warware bai'a daga nakafa ne.
والقاسطين.
Da kuma ainihin alƙasidina, su ne waɗanda suke azzalimai masu karkata da barin gaskiya.
والمارقين.
Da kuma ainihin almariqina, su kuma su ne waɗanda suke fita daga addini. A nan annakifina da aka ce masu warware bai'a, waɗanda su ne suka yi Imam Ali alayhi salam bai'a kuma suka warware, kamar irin su Talha da Zubair, aka ta aka yaƙin Jamal a Basra, to su ake cewa annakifuna, waɗanda suka warware bai'a Imam Ali alayhi salam. Su kuma alqasidina, waɗanda suke azzalimai, wa amma alqasiduna fa kanu li jahannama haɗaba. To su waɗannan alqasiduna su kuma su ne wanda suka zama azzalimai, su ne rundunar Sham, fi'atul baghiya, rundunar Mu'awiya da jama'arsa, su ne a ainihin alƙasuna azzalimai suka zalunce suka musa haƙƙin Imam Ali alaihi salam, suka yaƙe su, ake cewa alƙasuna. Su kuma almariquna su ne masu fita, su ne khawarij, waɗanda suka fita daga cikin rundunar Imam Ali, suka yi Imam Ali tawaye, suka yaƙe shi, suka kafirta Imam Ali alaihi salam saboda abin da ya faru na rafa'ul masahib, kaga alƙur'ani da aka yi a yaƙin Siffin, lokacin da Imam Ali alaihi salam yake wannan yaƙi da Mu'awiya. To har wasu sukan makiya daga cikin makiya Ahlul Bait alaihi salam masu suka Imam Ali alaihi salam sukan soki ainihin Imam Ali alaihi salam, ya zama to cewa nabi ya zama to cewa a lokacin a suna ƙoƙarin soki Imam Ali alaihi salam. Har kwanan nan ma ga wani ɗan Kaduna ya fito yana magana, yana cewa Imam Ali alaihi salam yana cewa sai ya kiyayyar ɗalibai, yana cewa wai Imam Ali alaihi salam ya yi wa musulunci da aka ba shi khalifancin ma, an banda yaƙi da aka yi tsawon shekara 5 ba abin da ya musulunci. Subhanallah, haka yake faɗa. Bayan da yana da tunani da ya fahimci wannan abubuwan dama aikin manzo Allah ya faɗa zai yi wannan aikin. Domin Imam Ali alaihi salam ya faɗa yana cewa umirtu an uqatila an-nakifina wal maniqina wal qasidina, cewa an umarce manzo Allah ya umarce ni da zan yaƙi annakifuna da al-mariquna da ainihin Alqasiduna. Manzo Allah ya umarce zan yaƙi waɗannan firƙoƙi guda uku. Kuma kamar yadda ya tabbata a cikin littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a, ba Shi'a ba, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cewa Imam Ali alaihi salam yake cewa ana qataltu ala tanzilihi wa satuqatilu ala ta'wilihi. Ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na yaƙi, na yi kira addinin musulunci, na yi yaƙi tsawon shekara 20, a tsawon shekaru 24 ina kira, ina yaƙi akan mai ala tanzilin Qur'an, amsa saukar da na Al-Qur'ani. Yake cewa kai kuma Ali satuqatilu ala ta'wili, za ka yaƙi akan tawilin Al-Qur'ani. Da haka duk yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam yayi an yi su ne bisa tawilin Al-Qur'ani mai girma. Manzo Allah ne umarce shi ya ce wannan yaƙoƙin. To amma ma aka samu wani wanda sunan musulmi yana cewa Imam Ali alaihi salam me yayi musulunci? Aiki wannan aikin musulunci ne, kare musulunci ne da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
ومضطهدا بفتن الضالين.
Sannan yake cewa wa muttahidan, kuma ya zamanto abin tilastawa bi fitan dalina, da kuma fitintunu na ainihin batattu da aka ainihin an ƙi a bari ma Imam Ali alaihi salam ya samu nutsuwa, ya al'amarin gwamnati ya daidaita, balle a ainihin ya yi abin da ya kamata ya yi. Na ya abin da ya kamata, amma ya shimfiɗa wannan adalci na Ubangiji da suka ƙi bari. Sai a fito wanda ya fita ya tunzura aka kashe Usman ɗan Affan. Bayan an kashe ba baya san Usman ɗan Affan ya tunzura an kashe Usman, kuma shi ya sake fitowa da rigar Usman yana cewa ya zo neman fansar ainihin jinin Usman. To waɗannan fitinu da aka tilaste shi dole ya zama to sai ya yi wannan yaƙin.
كما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
Yake cewa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance shekara 13 daga annabtarsa,
13 سنة من نبوته ممنوعا من أحكامها.
Shi ma ainihin abin hanawa, manzo Allah ya kasance abin hanawa da ya gudanar da hukunce-hukuncen annabta. Kamar yadda Imam Ali alaihi salam aka hana shi tsawon shekara 24 da watanni ya gudanar da hukunce-hukuncen imamanci. Kanka ce za ka iskali ta yara ku ce Imam Ali alaihi salam imami ne, kuma kuna ce an hana shi hukunce-hukuncen ainihin imamanci, imami ba gwamnati. Da yake cewa ko ai shi ma manzo Allah haka aka yi tsawon shekara 13 a Makka, an hana shi ya gudanar da hukunce-hukunce na annabta. Gashi annabi ne, amma an hana shi gudanar da hukunce-hukunce na annabta a Makka, a garin Makka tsawon shekara 13 ba a gudanar da hukunce-hukuncen annabta.
خائفا ومحبوسا.
Yana mai tsoro, wa mahabusan, da kuma abin tsarewa.
وهاربا.
Yana mai gudu.
ومطرودا.
Yana kuma abin kora. Har aka yi hijira, haka wanda Allah ya raya maka takura, zagi, tsangwama, cin mutunci, abubuwa babu abin da ba su yi maka a Makka, tare da cewa shi annabi ne. Amma manzo Allah shi ne gudanar da gwamnatin Makka lokacin ba kuma gwamnati ba, amma da manzo Allah ya koma ya hijira Madina ba, sai da wato gwamnati ta aka kafa daular musulunci, aka shimfiɗa adalci, aka gudanar da hukunce-hukuncen annabta. To shi ma Imam Ali alaihi salam tsawon shekara 24 nan an hana shi tasarrufi da wannan haƙƙin nasa na imamanci. Sai zama to cewa ne Imam Ali alaihi salam ga shi imani, amma an hana shi tasarrufi kamar yadda aka hana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tasarrufi. Nan wani zai iya zuwa ce a ya za ya ce cewa annabi khaifan yana da tsoro. To menene a ciki tsoro? Ai ba ko yaushe ba ne sifar tsoro take zama to cewa a suka. Tsoro inda yake abin zargi shine tsoro wanda yake haɗe da juhud, tsoro wanda yake na rabon. Annabi Musa ya ba Qur'ani cewa ne yake khaifan, ya fita khaifan ya tarqa, ya fita yana tsoro lokacin da mutanen Fir'auna za su kashe shi. Haka mawaƙi yana cewa kharaja al-Husayn min al-Madinati khaifan ka khuruji Musa khaifan yatarqab. Amma Husayn ma ya fita yana tsoro, rabbi najini min al-qawmi zalimin, lokacin da ya fita daga garin Makka. Da haka tsoro ba ko da yaushe ba ne tsoro a wasu ba. Shi sa cikin aziyara Imam Mahdi da muke karanta ranar Juma'a, assalamu alayka ayyuhal muhabbabul khaif. Shi ma suna iskali da suna ce imamu su matsoraci. Na tsoro akwai tsoro wanda yake mamduhi, tsoro abin yabo, akwai kuma tsoro mazmumi, abin suka, abin zargi. Tsoron da aka yi shi da tagwanda, kamar masu guduwa an je wajen yaki su kama dutse suna hawa, wannan su ake so ne matsorata, tsoro mazmumi. A je yaki mutum ya fita da gudu ya juya baya. Tsoro a wajen yaƙi shi ne tsoro mazmumi. Amma tsoro saboda gaskiya, saboda maslaha, saboda kare addini, wannan tsoro abin yabo ne. Na shi sa yake cewa za ka kasance a halin tsoro a garin Madina, A garin Makka da shekara 13 ana hana shi, ana tsare shi da korar shi da yaƙarsa.
لا يتمكن من جهاد الكافرين.
Yake cewa baka ga cewa manzo Allah la ya tamakkanu, baya iyawa na daga yaƙar kafirai ba a garin Makka. Manzo Allah ake yaƙi da tsawon wannan shekaru 13 a Makka.
ولا يستطيع دفعا عن المؤمنين.
Kuma manzo Allah bai iya ba da kariya yadda ya kamata ga mu'minai ba, ana cutar da mu'minai a garin Makka saboda babu ƙarfi, babu iko. To shi ma Imam Ali alayhi salam, kuna cewa kun ce Imam Ali alayhi salam ya fi kowa ƙarfi, shine ashja'un nasa, ashja'un nas. Imam Ali alayhi salam ya fi kowa ƙarfi, ko kun ce an zo an mai kaza, an mai kaza, an hana shi imamanci, an hana shi khalifanci. Wannan ai ciwo Imam Ali alayhi salam ne suke na yanayi da zuru bai bayar manzo Allah. Shi manzo Allah ya fi Imam Ali ƙarfi, ya fi Imam Ali sadaukantaka, amma kuma aka aka zaluntar mu'minai a garin Makka. Shi kan shi Imam Ali alayhi salam yana cewa idan yaƙi yayi yaƙi, tsanani ya tsanani, manzo Allah muke mai wa garkuwar mu, wanda koma bayan sai na danna cikin makiya. To amma tare da haka a garin Makka manzo Allah bai yaƙi ba saboda babu mataimaka, yanayi bai bayar a yaƙi ba. Amma da manzo Allah ya jira bai koma Madina, sai aka fara yaƙi, aka kafa gwamnatin musulunci. To haka shi ma Imam Ali alayhi salam da ya samu khalifanci a hannunsa, gwamnatin ta zo hannunsa, sai aka fara yaƙi, ya fara ya kama ina. Amma lokacin da Imam Ali alayhi salam farkon wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya yaƙi ba, ina mataimaka duk sun dare, an bar shi sai wa? Sai Salman, sai Sa'ama, sai Abu Zar, sai wa da wa da wa da su ne yaƙi. To yanayi bai bayar ba. To shi ne abin da yake magana. Shi ma manzo Allah bai iya yaƙar, babu damar ya yaƙi kafirai kuma ya ije wa muminai ainihin cutar wanda ake musu a garin Makka, saboda yanayi bai bayar ba kuma babu mataimaka.
ثم هاجر.
Sannan daga manzo Allah shi ma sai daga baya ya hijira ya koma garin Madina.
وأقام بعد الهجرة.
Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan hijira
20 سنين، 10 سنين مجاهدا
lil mushrikin. Sai ya zama to cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan kuma hijira sai ya tsaya shekara 10 ya kafa gwamnatin daular musulunci, sannan kuma ya zama to cewa yana yakan mushrikai.
ممتهنا للمنافقين.
A shi ma manzo Allah bayan manzo Allah ya karɓi gwamnati, shi ma ya zauna lafiya da su, sai kuma munafikai suka zo, munafikai cikin musulmi suka haɗa kai da kafiran waje, suka haɗa ƙawance da Yahudawa, suka haɗa ƙawance da kafiran Maka. Sai shi ma manzo Allah aka ƙara jarraba sa da wannan munafikan. A Maka manzo Allah an jarabce shi da mushrikai da kafirai. A Madina kuma aka jarabci manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suwa? Da munafikai da suke da kuma kafirai da ake ainihin da suke waje da kuma makwabtan da suke Madina. Sai munafikai suka haɗa kai suna cutar da manzo Allah, suna cutar da musulunci. Akwai wanda sun shiga musulunci ne dan su munafunci, dan su cutar da manzo Allah. To shi ma ga Imam Ali, bayan Imam Ali shi ma in ka ce Imam Ali alaihi salam bai yi wani abu shekara 5, sai mu ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma aka jarrabe shi kamar yadda aka jarabci Imam Ali. Imam Ali tare da ya karɓi gwamnatin, me ya faru? Sai kuma munafikai suka ƙara tasowa kwabo da kwabo kare da suka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
إلى أن قبضه الله تعالى إليه.
Har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi, ya karɓe shi zuwa gare shi.
وأسكنه جنات النعيم.
Sannan ya zaunar da shi a cikin aljannatu, wato na ni'ima. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koma ga Allah subhanahu wataala, ya yi shahada a kan ne suka ainihin yi abin da suka yi har tsawon shekara 10 nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koma ga Allah subhanahu wataala a wannan yanayi.
فصل.
Yake cewa wannan fasali kenan.
وكان وفاة أمير المؤمنين عليه السلام.
Yake cewa wafatin Imam Ali alaihi salam ya kasance kafin ainihin alfijir.
قبيل الفجر.
Wannan kuma fasalin zai yi magana ne akan wafatin Imam Ali alaihi salam.
نعم، من ليلة الجمعة.
Yake cewa dab da alfijir na daren Juma'a.
ليلة 21 من شهر رمضان.
Yake cewa daren 21 ga watan Ramadan Imam Ali alaihi salam yayi ainihin wafati, yayi shahada.
نعم، سنة 40 من الهجرة.
Shekara ta 40 daga hijira, kaga kenan shekara sa 63 lokacin.
نعم، قتيلا بالسيف.
Ya kasance ya koma ga Allah abun kashewa da takobi.
قتله ابن ملجم.
Yake cewa Ibn Muljam shi ya kashe shi.
المرادي.
Wanda yake ɗan ƙabilar Murad.
نعم، لعنه الله.
La'anar Allah ta tabbata a kan shi.
في مسجد الكوفة.
A cikin masallacin Kufa.
نعم.
Ya sari Imam Ali.
وقد خرج عليه السلام.
Yake cewa Imam Ali alayhi salam ya fito a wannan dare na 21 ga watan Ramadan ko dai daren 19 ga watan Ramadan.
نعم، يوقظ الناس.
Yana tashin mutane. Imam Ali alayhi salam yana tashi ya zo ya masallaci ko yana tashin mutane, yana tashin lokacin sallah yayi.
صلاة الصبح.
Dan sallah asuba su tashi.
نعم، ليلة 19.
Daren 19 ga watan Ramadan.
من شهر رمضان.
A ga watan Ramadan.
وقد كان
Imam Ali alayhi salam ya kasance, ko shi kuma ya kasance shi wa kan tara shi Ibn Muljam la'anahullah ya kasance
اغتسله من أول الليل.
Yana fakar Imam Ali alayhi salam tun farkon dare.
لذلك فلما مر به في المسجد
Saboda haka lokacin da Imam Ali alayhi salam ya zamanto ya wuce shi ya shiga zuwa ga masallaci,
وهو مستخف
ya kasance yana laɗewa shi Ibn Muljam
لأمره
da saboda al'amarin da yake so ya na kashe Imam Ali.
لماكر.
Ko yana ɓoye al'amarinsa mumakirun, yana ainihin fakewa, yana sajewa.
إظهار النوم في جملة النيام.
Yana sajewa da bayyana kamar bacci yake yi saboda ainihin izharin naumi, saboda yana bayyana bacci ainihin alhalin ba bacci yake ba, sai ya zamanto ya shige cikin ainihin masu bacci. Shi Ibn Muljam ya kwanta a cikin waɗanda suke bacci a masallaci a wannan lokacin.
نعم، طار إليه.
Sai ya zamanto cewa
فضربه على أم رأسه.
Fara ilaihi, sai ya tsalle lokacin, kamar yadda ya zo a ruwa Imam Ali alayhi salam ya zo yana tashin mutane, ya san da shi, ya gan shi lokacin ya kasance kamar yadda ya zo a wata ruwa Imam Ali alayhi salam har ganin sai ya yi kifa ya kwanta akan takobinsa, har Imam Ali ya ce ka gyara kwanciyar ka, wannan kwanciyar shedanci.
نعم، فضربه على أم رأسه.
Sai ya tsalle ya sari Imam Ali alayhi salam Allah a kansa, a ala ummi ra'asi, wato a tsakiyar kansa, daidai wajen kwakwalwarsa.
نعم. وكان مسموما.
Kuma wannan takobin ya kasance abin yi wa sammu, akwai guba a ciki.
نعم، فمكث
Sai zaman to Imam Ali alayhi salam ya zauna ya
19 وليلة وليلة 20.
Ya zauna ranar sha daren yau ma 19, ranar 19, tunda ya sare shi a daren ainihin 19 ne, duk da anan akwai gitta, wato su suka ce da ya ce a ainihin akwai tasamuhi a ibara da yake ce inda yake cewa lailata ihda wa ishirina, da yake cewa lailati ihda wa ishirina, kamar a tis'u bi ma'anar tasi ne, da ma'anar tasi da ya ce tis'u ne. Da aka yi ma'ana alaihi salam an sare shi a nan 19, 20, 21, Allah subhanahu wa ta'ala ya zama to cewa ya karɓe shi.
نعم. ويومها.
Da kuma ranar wannan ainihin wuninta.
وليلة 21.
Da kuma daren 21.
إلى
A kwana uku kenan ko kwana biyu da yini ɗaya.
إلى نحو الثلث الأول من الليل.
Kusan zuwa a daren 21 har kusan sulusi na farko na wata na daren nan. Imam Ali alayhi salam yana wannan jinya ta waɗannan kwanaki.
ثم قضى نحبه عليه السلام.
Thumma qada nahabahu alayhi salam, sannan Imam Ali alayhi salam ainihin qada nahabahu, qada ya cika ainihin lokacin sa, wato ya koma ga Allah subhanahu wataala. An ce qada nahabahu, wato ainihin mata, ya ainihin yi wa fati, shine qada nahabahu. Annahu shine lokaci. Qada nahabahu, ya cika wannan lokacin nasa yana shekara 63.
نعم، شهيدا.
Ya yi wa fati yana shahidi a bisa wannan sarar da la'anan Allah Ibn Muljam ya yi masa.
ولقي ربه تعالى مظلوما.
Ya kuma sadu da Allah subhanahu wa ta'ala yana abin zalunta.
نعم، وقد كان عليه السلام
Imam Ali alayhi salam ya kasance yana sane da haka, ya san cewa Ibn Muljam shine wanda zai kashe shi, kamar yadda zai kasance na gaba.
يعلم ذلك.
Ya san da ya gan shi shine wannan makashinsa.
قبل أو أنه ويخبر به الناس.
Qabla awani, kafin wannan lokacin ya san cewa Ibn Muljam shi zai kashe shi.
أوانه. قبل أوانه. نعم، ويخبر به الناس.
Kuma yana ba wa mutane labari cewa wannan ne makashi na, wannan shi zai kashe wata.
نعم، قبل زمانه.
Kafin wannan zamanin nan da ya sare shi da shekaru.
وتولى غسله وتكفينه.
Wata walla ghaslahu wa takfi wata walla ghaslahu wa takfinahu, Sai zamanto waɗanda suka jibinci al'amarin yi masa ainihin sutura da ainihin yi masa wanka da yi masa likafani ibnahu
أبناؤه الحسن والحسين عليه
‘'ya'yansa al'imam Hassan da al'imam Hussein su suka jibinci al'amarin shirya Imam Ali alaihi salam domin binne shi Da umarninsa.
بأمره. وحملاه إلى الغري.
Sai kuma suka ɗauki Imam Ali alaihi salam ya zuwa al-Ghari, wanda shine Najaf da muke ciki yanzu.
من نجف الكوفة.
Aha, daga kuma ainihin Najaf ta garin Kufa. Kamar yadda muka sani, an sare Imam Ali a garin Kufa ne, gidan sai na a garin Kufa. Al-Ghari kuma Najaf sai da ana cewa gari kamar gini wanda ya zama cewa wasu gininnika ne an ce guda biyu a lokacin, a kamar a ce babban bene misali, to a cikin Najaf a kusa da inda yake yanzu, to shi ne ake cewa gurin al-Ghari. Shi kuma an-Najaf kamar guri wanda yake mai tudu, wanda yake ruwa ainihin baya a tudun da ya zama ruwa, gurin da ya zama ruwa baya tafiya da zaizaye wannan tudun, shi ake cewa an-Najaf. To sai suka binne shi a wannan Najaf ta garin Kufa, wanda ita ce yanzu Najaf yanzu ta zama jiha, Kufa kuma ta zama tana ƙarƙashin Najaf ɗin ne.
ودفناه هناك.
Sai suka binne shi a can a Kufa ke a gari kenan, can inda Imam yake a yanzu.
وعفيا.
Wa afaya mawdu'a qabri, sai suka zamanto sun ɓoye a mawdu'in da kabarin sa yake, wato inda kabarin Imam Ali alayhi salam yake lokacin bayan sun binne shi ba su bayyana wa kowa ba, kamar yadda aka ɓoye kabarin sai da Zahra salamu alaiha. Da suka binne Imam Ali ma aka ce ta faru.
بوصية كانت منه إليهما.
Da wasiya da musu yace ya ku ƴaƴana al-Imam Hassan da al-Imam Hussein, idan na yi shahada kuka binne ni, yake cewa ku ɓoye kabarina.
نعم. كانت منه إليهما في ذلك.
Yake cewa wannan wasiyar tasa ta kasance daga minhu, daga gare shi Imam Ali, ilayhi ma zuwa ga Imam Hassan da Imam Hussein, fi zalika, a cikin haka cewa su ainihin ɓoye kabarinsa.
نعم. لما كان يعلمه عليه السلام.
Daga abin da ya sani, ma kana ya alamu, na daga abin da ya kasance ya sani Imam Ali alayhi salam.
من دولة بني أمية.
Na daga daular Banu Umayya, abin da za su iya yi bayan komawarsa ga Allah subhanahu wata'ala.
من بعده. واعتقادهم لعداوته.
Da kuma ainihin itikadin su yadda suke kin Imam Ali alayhi salam, Banu Umayya da ire-iren su Khawarijawa waɗanda suka sare shi a cikin masallaci, kana tunanin ba su je su tona kabarin sa ba.
نعم. وما
Shi sa Imam Ali alayhi salam ya ce a ɓoye kabarinsa.
نعم. وما ينتهون إليه بسوء.
Saboda abin da kuma suke nasabta masa na kiyayya da muguwar niyya da suke da ita akan Imam Ali alayhi salam, za su iya masu tona kabarinsa.
من قبيح الفعال.
Na daga mummunan aiki za su iya suke yi wa Imam Ali na mummunan niyya da kuma mummunan aiki da suke aikatawa Da kuma zantuttuka da suke yi, kamar yadda muka sani sai da aka kusan shekara 100 ko shekara 86, wata 1000 ana la'anta Imam Ali akan mumbari a daular Banu Umayya.
والمقال. نعم.
Hudu ba kama bata cika ba idan baka hau ka tsine Imam Ali ba, in baka tsine Imam Ali a mambari ba. Haka da 'ya'yansa da zuriyarsa sun bar Marwan bin Hakam Mu'awiya aka yi ta tunzura Banu Umayya da waɗanda suke tare da shi suna wannan zagi Imam Ali alaihi salam, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya cikin Sahih Muslim, wata rana ya haɗu da Sa'ad a ainihin birnin Makka, yake cewa ma man aka an kasu ba a tura, me yasa ba za ka zagi Imam Ali ba? A nan Sa'ad ya ga mai yake cewa in samu ɗaya daga cikin falalolin Imam Ali ya ishe ni falala, ya riƙa lissafo mai shine kaza, shine kaza, shine kaza. Da haka Muawiya ya kasance yana umartar a zagi Imam Ali alaihi salam.
بما تمكنوا من ذلك.
Na daga abin da suka samu dama daga haka.
فلم يزل قبره عليه السلام.
Falam yazal, bai gushe ba, qabruhu alaihi salam, qabrin Imam Ali alaihi salam bai gushe ba.
مخيفا.
Makhfiyan, yana abun koyewa.
حتى دل عليه الصادق جعفر بن محمد عليه السلام.
Har sai lokacin da aka Imam Sadiq alaihi salam, lokacin da ya zauna a Kufa, shi ne ya zo ya nuna inda kabarin Imam Ali alaihi salam yake, kamar yadda yake a tarihi. Tsawon wannan lokacin kabarin Imam Ali alaihi salam yana a ainihin ɓoye. Shi sa wanda sai ƙoƙarin kayan shubha, sai Ibn Taymiyyah suka zo suka rinka kawo shubha da wane ne da wane ne, saboda wannan fatara da aka samu ta buya. Amma su a Imam alaihi salam sun san inda kabarin yake.
في الدولة العباسية.
A cikin daular Abbasiyawa.
وزاره عند وروده إلى أبي جعفر.
Lokacin da ya zamanto kabar wazara sai Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya zo ya ziyarci ainihin al-Imam Ali alaihi salam a wannan wuri na Najaf.
وهو بالحيرة.
Lokacin a Hira, Hira kamar yadda muka sani yanzu za mu iya cewa ƙaramar unguwa, ba tare da mutum ya tauta ya wuce Abbasiya, ta zama unguwa kusa da Kufa, amma da kamar da ma tana kamar ƙarƙashin Kufa da Hira. To lokacin Imam Ja'far Sadiq ya zo ya ziyarci Imam Ali alaihi salam, lokacin da aka kawo Imam Ja'far Sadiq ko ya zauna a garin Kufa, kamar yadda muka sani ya tsare Imam Ja'far Sadiq hanya a garin Kufa, amma duk da haka ya shagaltu da ba da karatu, shi sa ya tara almajirai da yawa. Daga cikin iskala ma da wasu ke suna cewa ku da Imam Ja'far Sadiq yake a Madina, me yasa duk yawanci marwaita da yawa sai a rinka yan Kufa ne? To wannan zuwan da Imam Ja'far Sadiq ya yi zauna aka tsare shi, ya zama to da yawa sun yi karatu a gaban Imam, kuma da yawa akwai yan Kufa ma da suke zuwa can Madina wajen Imam. To a lokacin da Imam ya haɗu, lokacin da ila Abu Ja'far da Abu Ja'far, a nan Abu Ja'far yana nufin a Al-Mansur ad-Dawaliqi ana Allah, wanda shine kashe Imam Ja'far Sadiq.
نعم، فعرفته الشيعة.
Fa arafatu Shi'a, sai zaman to Shi'a ta san wannan kabarin, kamar yadda ya zo a ruwayoyi Imam Ja'far Sadiq ya je ziyara kuma ya nuna wasu daga cikin ainihin sahabbansa. Aka ga wata rana ya gangara wannan gari Najaf, ya gangara ya je ya yi alula, ya yi sallah a wuri, ya ziyara. A wata ruwa ya yi sallah a wurare guda uku. Ɗaya daga cikin sahabbansa yake cewa ya tambaye shi me yasa yake gaya masa nan shine kabarin Imam Ali alaihi salam. Ya kuma nuna mai inda Imam Mahdi a ajjalallahu ta'ala farajahu sharif zai kafa, zai dasa mambarin sa ya huɗu ba, shi ma nan Imam Ja'far Sadiq ya sallah. Sannan kuma daga inda Imam Ja'far Sadiq ya ƙara yin sallah shi ma a cikin Najaf din, inda yake cewa nan kuma shine inda kan kakana Imam Hussein alaihi salam yake, a wata ruwaya kenan. Almuhim, Imam Ja'far Sadiq ya nuna wasu daga cikin sahabbansa wannan guri, daga nan kuma suka ci gaba da sake ziyara Imam Ali alaihi salam, aka ci gaba da ziyararsa tunda lokacin daular Banu Abbas ta fara, tunda Banu Umayya sun kare sun yi wannan shekarun nasu, sai kuma Banu Abbas suka zo su kuma da suka wannan tsawon shekaru a kusan 500 zuwa lokacin Magulawa. Sai na mutu a wannan lokacin aka da ziyara Banu Abbas tun da farkon fara wasu ne, tunda Al-Mansur da wani yana ɗaya daga cikin farko farkon, ko shi ne kusan farko ma bayan Abul Abbas Saffah. Sai zama cewa a farkon daular ne lokacin. Shi sa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya rawaito da shi da Imam Baqir sun kowa samun dama, shi sa ake cewa al-mazhabul Ja'fari, sai da dama da suka samu lokacin ƙarshen daular Banu Umayya da kuma farkon daular Abbasiya. Ita wancan daular bata gama ƙarfi ta kafu ba, ita kuma wancan daular ta yi rauni, suna ta yaƙi a tsakanin su. Shi sa da Imam Ja'far Sadiq da Imam Muhammad al-Baqir suka samu dama na yaɗa ilimi sosai fiye da sauran a'imma. Lokacin su ilimi ya fashe, ainihin ya tumbatsa, shi sa ake cewa wannan as-sadiq, wannan kuma al-Baqir, wanda yake fefe da ilimi. To sai zama to a wannan lokacin Imam ya amfani da wannan dama sai ya bayyana kabarin Imam Ali alaihi salam.
نعم، واستأنفوا إذ ذاك.
Sai zama to suka yi isti'nafi, suka sake dawowa da ci gaba da ziyarar Imam Ali alaihi salam.
وعلى ذريته الطاهرين.
Yake cewa alaihi salam da kuma amincin Allah tabbata a gare shi da zuriyarsa masu tsarki.
نعم، وكان سنه عليه السلام.
Yake cewa shekarunsa sun kasance yau wafati
يوم وفاته 63 سنة.
Ranar wafatinsa ya kasance shekara 63. Ba kamar yadda muka faɗa, an haife shi a shekara 30 bayan aiko manza, a bayan shekarar giwa, ya shekara nawa? 23 a birnin Makka, ya shekara 10 a birnin Madina, kaga shekara 33 lokacin da manza Allah ya yi wafati. Sai da mutu cewa bayan ya ƙara shekara 30, kaga shekarunsa 63. Imam Ali ya yi ainihin shahada shekara ta ainihin 40 bayan hijira, kamar yadda ya faɗa ɗazu. Na'am. Na'am.
فصل.
Yake cewa wannan fasali kenan.
ومن الأخبار.
Yana daga cikin labarai ko ruwayoyi.
التي جاءت بذكره عليه السلام.
Waɗanda suka zo a cikin ambatansa alaihi salam, Imam Ali alaihi salam.
الحادث.
Na daga cikin abubuwan da suka faru ayi bi zikiri, na daga abin da Imam Ali alaihi salam ya ambata ya ba da labari na daga abubuwan da za su faru.
قبل كونه.
Kafin wannan abin ya faru.
وعلمه.
Da kuma iliminsa da wannan abin Imam Ali alaihi salam ya sani zai faru.
قبل حدوثه.
Kafin ya faru. Kamar nan, kamar daga cikin wanda shi ma mun yi karatu kusan wannan akan wannan matsalar cewa daga cikin iskalin da suke cewa in kun ce a imma alaihi salam sun san abin da zai faru da wanda ya faru da sauransu, me yasa Imam Ali alaihi salam ya san Ibn Muljam, kamar yadda muka faɗa kafin kaɗan cewa Imam Ali alaihi salam ya san wannan shi zai kashe shi, Ya sha ba da labari kamar da zai kawo wasu ruwayoyi a nan, ya sha gaya mai kai za ka kashe nawa. To suna cewa inda Imam Ali alaihi salam ko a'imma sun san cewa wane shi zai kashe su, ko ga lokacin da za a kashe su, ko Allah ya ba su labari da mughayyabat, abin da suke a ɓoye, me yasa Imam Ali alaihi salam ya je kai kansa masallaci aka same shi aka kashe shi? Suna cewa kenan shi ya halaka kansa. Kuma Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Suna cewa kenan Imam Ali alaihi salam ya jefa kansa zuwa ga halaka, tunda har ya kai kansa, ya san wani ne ya kashe shi kuma ya je kashe shi, kaga ya jefa kansa ga halaka. Wannan iskalin da suke, wanda shi ma ce ta zancen banza. Wannan mun yi bayani mai tsayi wanda a taƙaice na Imam Ali alaihi salam ya san Allah ya maza Allah ya bashi labari za a kashe ka, za a jika geman ka da jini wanda zai zo a fasali na bayan wannan. Duk abubuwan da za su faru Allah ya ba manzo Allah labari, manzo Allah ya ba su labari, Allah ya sanar da su cewa ilmai na abubuwan da suke mughayyabat, a cewa duk abubuwan da za su faru manzo Allah ya ba su labari. Kamar yadda manzo Allah ya sha ba da labarin abubuwan da za su faru, wasu suna faruwa, wasu sun faru, wasu nan gaba, manzo Allah duk ya ba da labari. Ba wani abu ne wanda yake akwai matsala a ciki. Dan haka Imam Ali alaihi salam ya san za a kashe shi, amma menene wannan sanin da ya za a kashe shi baya nuna cewa ya kai kansa zuwa ga halaka. Kamar yadda menene wannan ilimin da aka bashi kamar ilimi ne wanda yake ghaibi ko kuma mansubi zuwa ga ainihin cewa ya zamanto cewa wannan ilimin a abin ko abin ba da labari, amma ba mulzami ba ne, ba dole ba ne da Imam Ali alaihi salam ya yi amfani da wannan ilimin nasu alaihi salam. Kamar an ba shi labari ne cewa ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, wata falala, amma kuma ba mulzam ba ne akan sai ya aiki wannan ilimin. Shi wannan alam al-ghaibiyat ne, shi kuma wannan kisan da aka masa alamu taklif aka yi masa. Kamar yadda imamin da aka ɗauko, misali Imam da za a ba shi guba ya sha, wannan gubar da ya ɗauko aka sa mai, lokacin da zai sha wani abu ba zai sha guba ba ne, shi yana mu'amala ne da ɗabi'a ta abubuwa. Zai yi mu'amala da cewa, ba zai mu'amala da cewa wannan abin da zai sha guba ba ce ɗabi'atan, na'am, a bayan ya san guba ce, amma na ilimin nasa ba shi yake bai ta'allaka da zahiri da ake abubuwa na alamun taklif ba. Zai mu'amala an kamai ruwa akwai guba a ciki ko abin sha akwai guba a ciki, wannan zai mu'amala da shi mu'amala wanda take ainihin mu'amala ba ta guba. To haka shi ba Imam Ali alaihi salam. Bugu da ƙari mun ce manzo Allah ya ba da labari akan wannan abubuwan da za su faru, kuma su da kansu suke rawaito cewa Imam Hussein manzo Allah ya ba da labari za a kashe shi, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, amma tare da haka Imam Hussein ya fito. Kuma manzo Allah har yake cewa in kuka riski Imam Hussein a wannan yanayin, in kuka riske shi a wannan yanayin ku taimake shi. Me yasa manzo Allah ya ce Imam Hussein kar ka ba? Kenan manzo Allah shi ya tura kashe Imam Hussein shi ma? Ba haka ba ne ba. Dan haka shi sa Imam Ali akwai sahabbansa kamar yadda ne sun sha cewa ya ce wannan shi ne kashe ni, suka ce ya amiral mu'minin ka kashe shi mana, yake cewa aqulu lakum huwa qatili wa taquluna li uqtulu, ina ce ku shi zai kashe ni kuma kuna cewa kashe shi, ta yaya ma zan mai haddi kafin ainihin ya zama tuciya bai laifi ba? Ai ba a haddi sai laifi ya tabbata. To shine dai isha akwai bayanai da mun yi na warware wannan shi ba ta cewa in ya san gaibu me yasa ya je aka kashe shi, sanin sa da gaibu da ko in sanin shi da wannan ilimin da Allah ba shi labari daban, a sanin sa kuma da kisan da aka masa shi ma abu ne daban. Kuma akwai matsala ta ba da duk wanda suka san Allah subhanahu wataala har akan lahazar lokacin da yake daga takobin zai sare Imam Ali alaihi salam, matsalar ba da za ta iya shigowa, al'amari zai iya canzawa tare da ya sani. Yamhu Allah ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Kuma su da kansu ke cewa Ka'abul Ahbari yana ba da labari, ya sha ba da labarin wasu daga cikin sahabbai, ya cewa ya saura kwana 6 a kashe ka ya Umar bin Khattab. Ka'abul Ahbari yana ba da labarin waɗanda za a kashe, ya ce saura dare ka za a kashe ka, ranar za a kashe ka, ya ce yau za a kashe ka. Amma kuma an ce Imam Ali alaihi salam ya san sanda za a kashe su, suna ta iyo. Ka'abul Ahbari ya fi Imam Ali ba mu sani ba. To wannan fasalin zai ba da labarai irin abubuwa da Imam Ali alaihi salam ya sani na daga abubuwan da za su faru da abin da zai faru da shi kafin a kashe shi.
ما أخبر به علي بن المنذر الطريقي.
Yake cewa abin da daga cikin waɗannan abubuwa na daga akwai abin da ruwaya ko kuma zance na daga abin da Ali ibn al-Munzir at-Tariqi ya ba da labari.
عن ابن الفضيل، عن ابن الفضيل العبدي.
Daga Ibn al-Fudayl al-Abdi, daga Ibn al-Fudayl al-Abdi.
نعم. عن فطر عن أبي الطفيل.
Daga ainihin Fitr da kuma Abu Tufayl.
عامر بن وائلة.
Amr dan Wa'ila.
الله عليه.
Allah ƙara yadda ya masa rahama. Amir ɗan Wa'ila yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yana ɗaya daga cikin sahabban Imam Ali alaihi salam, kuma kusan shine sahabi na ƙarshe da ya wafati bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana cikin yan shi'a Imam Ali, makusanta masoyin Imam Ali, a Abu Tufail. Ya kasance ya yi tsawon rai bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya rayu manzo Allah kusan shekara 9 ko sama da haka, kuma har shekara ta 100 bayan hijira yana duniya. A kusan shi ne ƙarshen sahabi wanda aka ce ya yi wafati. Yana ɗaya daga cikin sahabban Imam Ali, sahabban manzo Allah, kuma in shi a Imam Ali alaihi salam, kuma mataimaka wanda ya ba da gudunmawa a cikin tsawon Mukhtar Thaqafi. Ya ba da gudunmawa sosai, inda wasu daga cikin ahli sunna wa jama'a malaman sai da suka soke shi. Ba kuma wani sa suka soke saboda shi an cinsa sahabi kuma ɗan shi'a ne, ɗan shi'a Imam Ali alaihi salam. To amma a wajen nasu babban sahabi ne. Kun ne suka ce ta yaya ka soke shi? Kun ce kullum udul, duk sahabbai adalai ne, dan ya ka soke shi ɗan shi'a ne? Kaga nan can banza ne. Da haka ya aika cikin manya-manyan bayan Allah daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Tufail. Qala Abu Tufail yake cewa
جمع أمير المؤمنين عليه السلام الناس
Imam Ali alaihi salam ya tattara mutane dan su yi masa bai'a.
في البيعة فجاء عبد الرحمن بن ملجم.
Sai Abdurrahman dan Muljam ya zo.
المرادي.
A ainihin wanda yake ba Muradi, dan kabilan Murad.
نعم، لعنه الله.
La'anar Allah ta tabbata a kansa.
فرده مرتين.
Sai Imam Ali alaihi salam ya maida shi su biyu da ya zo yi masa bai'a dan Muljam.
نعم، أو ثلاثا.
Ko su uku.
نعم، ثم بايعه.
Sannan Imam Ali alaihi salam ya yi masa mubaya.
وقال عند بيعته له:
Sai Imam Ali alaihi salam yayin da ya masa wannan bai'a, yayin da ya zo zai wa Imam Ali alaihi salam bai'a, sai Imam Ali alaihi salam ya ce da shi:
ما يحبس أشقاها.
Yake cewa me zai tsare wanda yake ashqaha, mafi siyasar wannan al'umma, kamar yadda wata Allah ya faɗa, yake cewa ashqan nasa shi zai kashe kaya Ali a cikin wannan al'umma.
فوالذي نفسي بيده.
Imam Ali alaihi salam yake cewa na rantse da wanda raina yake bisa ikonsa.
لتخضبن هذه من هذا.
Za ka ainihin cakuɗa wannan, wato gemanyarsa, ainihin da kuma wannan, wato zai fasa kansa ya sare shi, jinin sai cakuɗa gemanyarsa, yake gaya masa.
نعم، ووضع يده على لحيته.
Sai Imam Ali alaihi salam ya sanya ya dahu, ya sanya ainihin hannunsa ala lihiyatihi, a gemunsa, ya nuna ya ce kai za ka jika wannan da wannan da jini, kamar yadda manzo Allah ne ba shi labari.
نعم، ورأسه.
Da kuma ainihin kansa ya nuna, ya kama ya nuna.
فلما أدبر ابن ملجم.
Falamma adbara ibn Muljam anhu, yayin da Abdurrahman dan Muljam ya juya,
منصرفا.
Wato ya bada baya.
قال عليه السلام.
Sai Imam Ali alayhi salam ya faɗa.
نعم، متمثلا.
Yana mai ainihin ba da misali ko kuma kawo wannan azancin na ɗaya daga cikin waƙoƙin ɗaya daga cikin Laraba, wanda shine waƙa ce ta Al-Uhya bin Hullaj, wanda Imam Ali alayhi salam ya tamattu, ya kawo wannan azancin na waƙa, yake kwatanta kansa ko ya ba da misali da ita.
اشدد حازميك للموت.
Yake cewa ushdid hazimi kalil maut fa innal maut laqika ولا تجزع من الموت إذا حل بواديك، كما أضحكك الدهر كذاك الدهر يبكيك. Imam Ali alayhi salam yake cewa ushdid hayazi maka lil mauti, wato yake cewa ka karfafi, kamar ka karfafi tsakiyar ƙirjin ka, shine hayazi, wato ka karfafi ƙirjinka lil mauti, ga mutuwa, wato kai zamanto cewa kana ainihin yin raki ga al'amari na mutuwa. Yake cewa fa innal mauta, domin halallai ita mutuwa na haƙiƙa tana nan za ta zo ta ka riske ka.
ولا تجزع من الموت.
Sabi yake cewa wala tajza min al maut, haka nan kar ya zamanto kana yin raki min al maut saboda mutuwa.
إذا حل.
Biwadika, yake cewa idan ya zamanto mutuwa ta sauka akan kwarin ka, wato ta zo gare ka, domin mutuwa wato la mahalata za ta zo maka.
كما أضحك الدهر.
Kama adhakaka dahr, wanda yake cewa kamar yadda zamani ya baka ainihin dariya, ya sa ka nishaɗi, kai farin ciki.
كذاك الدهر يبكي.
To haka nan zamani wata ran zai sanya ka kuka, wato yadda ka duniya rayuwa, yadda kake farin ciki, wata ran haka za ka yi bakin ciki. Wato kan mutum ya zama to cewa yana ainihin yin raki daga al'amarin mutuwa, kamar yadda ya zama to cewa ka yi farin ciki da rayuwa ka rayu, to wata ran dole mutuwa tana nan Za ta riske ka. To Imam Ali alayhi salam bayan ya ga Ibn Muljam kai za ka kashe ni, sai ya tamsili da wannan ainihin waƙa ta Al-Uwayhiya bin Hallaj ya kawo ta, wanda kaga wannan yana ɗaya cikin ruwayoyi da suke nuna Imam Ali alayhi salam ya san za a kashe shi, ya san wanda zai kashe shi, kuma ya bada labari tun kan faruwar wannan. Akwai ruwayoyi da yawa insha Allah da zai ci gaba da kawowa da suke ta'allaka da wannan fasali na ba da labarin abubuwan da Allah maza Allah ya bashi labari na daga mughayyabat. Wannan insha Allah a zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على